Mun shiga ne daga nan gari za mu fita wancan waje zuwa wurin aikin damina. To shine Allah ya kawo mana wannan haɗarin jirgin. To mu da a ciki gaskiya mu ma mun yi ƙwaƙƙwaran ƙoƙarin da mun ka tsamo wasu da masu rayuwa da waɗanda sun ka zan babu kamin mutane su isa ga wurin. Mutane sun isa wurin kuma an ka samu ƙoƙarin shiga ciki an ka yi ta tsamo gawawwaki waɗanda sun ka sauka jiya ɗin. Yanzu daga ƙofar gidanmu da ake zaune muna da mutum 10 waɗanda sun ka zan babu a cikinsu na gida ɗaya, banda na sauran gidaje-gidaje kala-kala ga su nan.
Kamar yadda kuke gani a bayana, nan wurin da nake duk ruwa ne har zuwa inda kuke gani bayana. Wannan wurin nan ne jirgin kwale-kwale ya kife da mutanen nan waɗanda akasarinsu manoma ne kuma za su je aiki a ƙaramar hukumar Gwaranyo a ƙauyen Gorau da ke jihar Sokoto.
Gaskiya mutane da a cikin jirgin aƙalla 70 da wani abu zuwa 80. Yana cikin wanda wannan ibtila'i ya faru. Sai na zo na ce mutane sun taru da yawa mun ka shiga jirgi. To mun kai tsakiyar jirgi, mun kai tsakiyar ruwa, sai jirgi ya ɗebi ruwa. Jirgin nan sai da ya ɗebi ruwa, da yake ni ɗaya na abba kuma cikin jirgi. Ruwan da a ciki dai matasa na, to duk sun ka zaburo dai sun ka rufe. So ba na iya kuce musu, amma dai sai lilloce da yake kuma lokaci bai ba samu ni zage kayana ni fasu da su waɗanda suke riƙe da su. Na kuma taso ka to kuma wasu sun ka sake dai riƙe ni, na sake yin ƙasa. Da sun ka ji dai abun ya yi yawa sun ka sake ni, da ji sun sake ni sai ni halba ni yi waje. To ina tuwa kuma sai ga buhun son kawo ta da ta cikin ruwan Allah dai ya kawo min shi. Shi duk da hada da ɗan mai kasuwa kama turo shi na tuko ya zama kamar gura har sai kawo bakin gara. Sannan mutane sun ka ɗauko ni aka kawo min ne to. Ko aje na kusan minti 30 ko 40 ban san inda nake ba dai. Ba dai da na samu sauƙi aka azo daga mashin kawo ni gida.
Mu mun san akwai kaddara kuma akwai sababa. To sabubba daga cikin wanda muka ganin suna haifar mana irin wayannan bai fi yawan cikuwa da muke samu ga wayannan magudanan ruwa tamu ba, kuma bai fi cikuwa da muke samu ga shi dam wannan da yake aje ruwa gare mu ba. So wannan suna cikin sababi wanda suke haddasa mana irin wayannan duk lokutan August da September. Sannan kuma abubuwa na biyu, sai kira da za mu ci gaba da yi ga su jama'an mu na yanzu, lokaci ya canja na a riƙa amfani da abubuwan da suke kare haɗurra, ma'ana irin life jacket da za mu je mu nemo mu kawo duk lokacin da za a ɗauki mutane a lokacin da jirgi yake ruwa, gulbi yake cike da ruwa, ya zamana kowa zai shiga jirgi ya laƙa ita wannan life jacket. Tunda insha Allahu da tsarewa Allah in ka laƙa ta, ko da an samu akasi ga jirgi ba za ka nutse a cikin ruwa ba. To wannan shi abin da za mu je mu nemo life jacket, misali ko ƙwara 200 ko ƙwara 1000 da za an aje bakin ruwan duk sanda za a shiga jirgi, in dai an san gulbi cike yake, in jirgi ya faɗi za a samu akasin rayuwa ko rashin rayuka, to ya zan mutane suna saka wannan life jacket kafin a shiga jirgi. Sai kuma su ma mutanenmu, sarakunan ruwanmu da kuma sarakunan jirgi, za mu zauna da su mu wayar da kansu, duk wanda mai uzuri ya yi uzuri, in jirgi ya cika to a riƙa hana mutane cika jirgi fiye da kimar da ya kamata a kiyaye.
Kamar yadda kuke gani, ina cikin jirgin nan da ya kife da mutane a ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo a ƙauyen Gorau. Wannan jirgin da kuke gani da shi ne aƙalla mutum sama da 60 suka shiga domin a tsallake su daga ruwa yayin da wannan ibtila'in ya faru da su. Kuma jirgin da kuke gani na katako ne wanda aka gada kaka da kakanni. A tattaunawar mu da wasu daga cikin mutanen wannan garin, sun bayyana mana cewa akasarin waɗanda suka rasa ransu mata ne waɗanda wannan abin ya shafa. Yasir Sanusi, Explorer Hausa.